बोले अल्लाह, सारे ही बोले अल्लाह। चंदा भी बोले अल्लाह, तारे भी बोले अल्लाह। हर ज़र्रा बोले अल्लाह, सारे ही बोले अल्लाह। पढ़ते पढ़ते यूं नींद आ जाए, ख्वाब में भी हम पढ़ते जाएं। अल्लाह।
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci, muna muku fatan alkhairi da kuma sake kasancewa da mu a wannan tasha tamu mai albarka ta Ansar Da'awatis Sunna. Ga wanda bai taɓa kallon mu ba ko bai taɓa haɗuwa da mu ba sai daidai wannan lokaci, yana da kyau ya danna subscribe da ƙararrawa da like domin samun shirye-shiryen mu kai tsaye lokacin da muka ɗora a wannan tasha mai albarka. Sannan akwai tashar mu, sabuwar tashar mu, ko in ce wacce ta daɗe ba a aiki da ita, amma mun dawo da aiki da ita, ita ce Nasiha Gare Mu. Ita ma za a iya komawa a danna subscribe da ƙararrawa da like a waccan tasha ɗin, domin shirye-shiryenta ya bambanta da na ita wannan tasha ɗin, kowanne shirinta daban yake. To insha Allah sai a koma ita ma a bibiye mu a waccan tasha ɗin. Kamar yadda al'ada wannan tasha ta kasance, mukan gayyato bayan Allah wanda muke tattaunawa da su, musamman ɓangaren abin da ya shafi rayuwarsu da karatunsu da kuma gwagwarmaya da suka yi na rayuwa. To a yau Allah ya sake azurta mu da sabon bako ko kuma babban bako wanda muke tare da shi a daidai wannan lokaci, Malam Al'amin. Insha Allah zan so ya yi wa masu kallon mu sallama a daidai wannan lokaci.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Al'amin, da fatan an zo lafiya.
Alhamdulillah.
Ya gida, ya aiki?
Alhamdulillah.
To, ga ka a Ansar Da'awatis Sunna, Allah ya kawo ka yau a daidai wannan lokaci. To muna maka fatan alkhairi. A duba da yanayin duk wanda suka zo a wannan tasha, kafin mu shiga shirin kai tsaye, zan so ka ba mu tarihin rayuwarka a taƙaice, tun daga shekaru da karatu ɓangaren addini da na boko da kuma dai sauran tarihinka a taƙaice kafin mu ɗora shirin insha Allah.
Farko dai sunana Alamin Abubakar. An haife ni a Rijiyar Zaki. Unguwar Rijiyar Zaki, garin Kano. Shekara ta 20. Kuma na yi firamare na a nan Alazar makaranta, sai daga baya na koma nan Radiant Way, bakin titi. Islamiyya kuma da malami ke mana a gida. Daga baya sai na dawo koma wannan makarantar Malam Magaji.
Na'am, can.
A nan, eh, a nan na yi sauka, a nan na ƙarasa karatu.
To masha Allah. Iya sakandare kuma fa, iya sakandare aka gama?
Eh.
Ko ka yi?
Yanzu, eh, ina jami'a.
To BUK kenan?
Eh.
To masha Allah, ko za ka iya faɗan course ɗin da kake?
Geography.
To masha Allah, Allah ya taimaka. To masha Allah, bayan ka ba mu tarihin rayuwarka a taƙaice, Malam Al'amin, to za mu biyo da tambayoyi kamar haka, kamar yadda al'adar shirin ta kasance. Abu na farko, a cikin karatun da ka gabatar na ɓangaren boko da na addini, za mu so ka ba mu wani ƙalubale ko cikas da ka taɓa fuskanta ɓangaren islamiyya ko kuma ɓangaren boko shi ma, ko da guda ɗaya ɗaya ne, sai ka ba mu a wannan.
Da farko dai gaskiya ƙalubalen da na fara fuskanta shine mutuwar mahaifinmu.
To, a wannan na.
Eh, makarantar ma wa zai biya? Wa zai ci gaba da ɗaukar nauyi?
Shekara nawa kenan?
Shekara kimanin kusan shekara 9.
Oh, subhanallah, Allah ya ji kansa.
Amin.
Allah ya masa rahama.
Amin.
Allah ya sa ya huta. Kaga babban ƙalubale kenan wanda ka fara fuskanta.
Babban ƙalubale.
Lokacin kana aji nawa kenan?
Ina primary 3 ne ko 4.
To, ashe da daɗewa.
Eh, da daɗewa.
To, ikon Allah.
Ina Primary.
gaskiya ne. Na.
Babban ƙalubalen da na fara fuskanta. Ƙalubale na boko da na fuskanta shine za a zo makaranta ka ga wani abun kana so, to kamar kana so, amma ba ku da halin irin da za a iya ma abu. Saboda ba, ba kuɗin abun yau.
ba kuɗin Eh, na gane, shine babban ƙalubale ɓangaren makarantar boko To, sai ɓangaren islamiyya kuma fa?
ɓangaren makarantar boko.
Islamiyya shi gaskiya sai dai hadda haka. Na fuskanci ƙalubale da hadda.
Wani lokacin
Wani lokacin za ka zo sai ka zo bayarwa ma za ka ji karatun ya Ka ta ɗauke, karatun ya ƙi.
babu ta ɗauke. Eh, gaskiya ne.
Na fuskanci wannan ƙalubalen sosai.
To, masha Allah. Ta gaba wacce za mu yi maka a daidai wannan lokaci. A ɓangaren rayuwa, abin da yake faranta maka a rayuwa wanda aka yi maka shi zaka ji daɗinsa a rayuwa an burge ka, da kuma abin da yake baƙanta maka a rayuwa wanda baka so. Kaga tambaya guda biyu kenan. Abin da yake faranta maka da abin da yake baƙanta maka, menene shi?
Abin da yake faranta min a rayuwa shine neman ilimi. Ina jin daɗin neman ilimi sosai ma. Saboda in na je ina ƙaruwa sosai, in na dawo zan ji ni kamar zuciyata na ji dai wani irin daɗi na musamman zan ji ni. Na samu wani.
Gaskiya ne. Shine abin da yake faranta maka kenan.
Eh, yana faranta min sosai ma kuwa.
To, sai ɓangaren tambaya ta biyu.
Sai ɓangaren tambaya ta biyu, gaskiya ina jin haushi in ga matashi ba ya zama kawai shi sai dai ya zauna a layi, ba sana'a, ba neman ilimi.
To.
Ya zama kawai sai dai wane ya wuce a kalle shi, a yi magana, wane ya magana. Bana jin daɗi.
Na gane. To, tambaya ta da za mu yi maka a daidai wannan lokaci shine a ɓangaren abincin da ka fi so a rayuwa wanda aka baka shi an burge ka, wanda shine abincinka na ƙarshe wanda za ka ji farin ciki idan aka baka shi, wanne ne shi?
Abincin da na fi so shine shinkafa da wake.
To.
Gaskiya ina son shinkafa da wake sosai ma kuwa.
Wace iri to, da mai ko da manja? Ga wanda aka yi ko Farin mai ko?
Eh, da farin mai. Eh, a sa salak haka a yayyanka.
Eh, ba da miya ba kenan.
Na son wannan. Eh, ba da miya ba.
Ba komai a kai. Ya
Eh, a sa kifi dai haka.
To, masha Allah. To, a daidai wannan lokaci tambayar da za mu maka kuma shine a wannan tasha tamu ta Ansaru Da'awatis Sunna mai albarka, na san kana bibiyar shirye-shiryenmu. To, akwai wani shiri da ka taɓa kallo wanda za ka taɓa, kamana za ka iya babu da misalinsa ana ka ce ga shirin da ka kalla wanda ya burge ka a wannan tasha, za ka iya tuna ko guda ɗaya ne?
Yawwa, kamar wannan shirin na matasa na kalle shi, na ga ana magana ne akan illoli da matsaloli da matasa suke fama da shi na rashin karatu da shaye-shaye da abubuwa dai matsaloli na rayuwa.
Eh, shigen irin wannan shirin namu kenan da ake gabatarwa kenan. Wato ya burge ka kenan shi wannan shirin.
A sosai Ya burge ni.
To, masha Allah. To, kafin mu ɗora shirin za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo kuma insha Allah sai mu ɗora insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiyata ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira. Mun gode.
Barkanmu da sake dawowa a daidai wannan lokaci domin mu ɗora wannan shiri na tattaunawa da muke da Malam Al'amin a daidai wannan lokaci. To, kafin mu ɗora shirin, kamar yadda al'adar shirin ta kasance, mukan ba da takarda ta girmamawa, ma'ana award kenan, ga dukkan wanda ya zo wannan tasha mai albarka don girmamawa, domin a tafi da ita a nuna 'yan uwa da kuma abokan arziki cewa an zo wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna kuma ta karrama ni, ga takardar ma insha Allah. To, a yanzu za mu baka wannan takarda mai albarka.
Na godiya.
To, ga takardar nan. To, masha Allah, ga takardar nan kamar yadda ake gani da kuma kwanan wata da komai bayanuka dai da suke ciki. To, a daidai wannan lokaci gashi an baka takarda award a wannan tasha mai albarka, wanda farin ciki zaka nuna da kuma jin daɗi da aka baka wannan takarda ta girmamawa?
Ina godiya da wannan takarda da na samu. Wani matsayi ne ma ka samu irin wannan abin ɗin. Saboda ba kowa yake ma da damar da ko Wannan ɗin da zai iya tsayawa har ma ya tsaya a tambaye shi ba, har ya iya ba da ansa.
ya iya ba da Gaskiya ne. Ko kuma a zaɓo shi a ce
ko a zaɓo shi a ce eh, zo ka yi.
Zaɓi ne kamar yadda muke gaya mutane cewa duk wanda ka ga ya zo dama Allah ne ya zaɓo shi ya zo. Tun daga mutane nan da yawa suna taso za su zo, to amma ba su zo ɗin ba.
Na'am.
Eh, to wannan shine gaskiya.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da. Kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.
A daidai wannan lokaci bayan an baka award na girmamawa, abin da zan so daga gare ka yanzu shine, zan so ka ba wa matasa shawara takaitacciya wanda suke kallon ka a daidai wannan lokaci, shawara da za ta amfane su ɓangaren abin da ya shafi rayuwarsu da kuma ɓangaren abin da ya shafi ita wannan tasha tamu ta Ansar Da'awatis Sunna mai albarka. Daga nan kuma za mu zo sai ka gaida mutum biyu zuwa uku wanda suke kallon ka a daidai wannan lokaci.
Zan ba matasa shawara akan su nemi ilimi sosai, sannan su guji zaman banza, saboda yana kawo giba. Za ka ga mutum yana gulman mutane ko yana da irin wannan abubuwa dai na
A zauna ba aikin yi, sai dai wannan.
Sai dai zama. Yana kawo irin wannan abubuwa.
To, masha Allah.
Sannan su dinga bibiyar tashar nan, za su dinga ƙaruwa, suna samun abubuwa sosai akan matasa.
Na'am, akwai karatun da muke gabata na Akhta'ul Musalli.
Na'am.
Ban san ta yaya ka san ana gabatar da shirin ba, kuma ya aka kake zuwa wannan karatun?
Na'am. Wannan karatun a wajen Malam Bashir na fara san shi.
Waye ma wani Malam
Bashir? Da suke zuwa daga tsallake.
Eh, can tsallaken Ɗorayi kenan ko?
Tsallaken Ɗorayi.
To, na gane.
Eh, da yake ɗan ajinmu ne.
To, a wannan jami'a ko?
Eh, sai yake cewa irin bai san masallacin ba, sai yake tambaya, ya zo dai mu kai shi. To ya zo dai, tunda ya zo muka je muka raka shi haka. Sai ya ga karatun gaskiya yana da fa'ida, za a ƙaru sosai, tunda abu ne na yau da kullum, matsaloli irin kurakurai ne na sallah, yauwa. Tunda sallah kuma kullum ne sai an yi ta.
Gaskiya ne.
Abubuwa ne yau.
Eh, to sai mutum biyu zuwa uku da zaka gaisar a daidai wannan lokaci, insha Allah, kafin mu rufe.
Ta, ina gaida mamanmu.
Na'am.
Sannan ina gaida yayata. Sai abokina.
Ai baka faɗi sunanta ba ko?
Ok, yayata?
Eh.
Khadija.
Yauwa, domin za ta ji ai ko?
Eh, za ta ji.
To.
Sai abokina guda ɗaya, Abubakar.
To, masha Allah, to da fatan suna jin ka yanzu, kuma su ma za su bibi wannan shiri don su kalla kuma su ga yadda aka tattauna da kai, insha Allah. Sako na ƙarshe kamar yadda na faɗa wanda nake so zaka ba 'yan uwa a daidai wannan lokaci shine ita akan wannan tasha mai albarka ɗin, ga ka a ɗakin gabatar da shirye-shirye nata na yanzu. To, wane sako zaka ba al'umma abin da ya shafi wannan tasha ɗin?
Zan ba da saƙo cewa jama'a su ci gaba da kallon wannan tasha, sannan su yi subscribe, su danna ƙararrawa saboda bibiyar shirye-shiryen tashar nan. Saboda za su ƙaru da ilimi sosai ma, sosai da sosai.
Insha Allah, to dama kaga abin da ake yi shine kullum matasa ake gayyatowa, ana tattauna da su domin tashar dama ta suke koyaushe kamar yadda ake faɗa. Tun daga yara ƙanana da matasa masu tasowa da manya duk suna zuwa. Akwai albishir, wani shiri ma da za mu gayyato wani matashi, shi ma insha Allah zai dinga zuwa muna gabatar da shiri da shi. Muna nan muna tsara shirin yadda zai kasance. Malam Abdulrahman kenan. Dan uwan Malam Bashir da kake magana ko? To shi ma yana nan mun yi magana da shi, insha Allah za mu ba shi fili guda. Duk sati ya dinga zuwa yana gabatarwa. Za mu sake tunanin kuma wanda za mu sake gayyatowa bayan shi a cikin matasanmu dai wanda muke tare da su insha Allah. To da ƙarshe muna godiya da wannan ziyara ta musamman da aka kawo, sai kuma idan Allah ya sake kawo mu lokaci na gaba idan an sake dawowa insha Allah. Masha Allah, da fatan za a koma gida lafiya. Allah ya kiyaye. Muna godiya.
Shi in na ce kalle shi, na ɗora mai kyamara to. Ka tuno?
Wani shiri ga sun dai ana ɗaɗɗora dai.
Eh, ana ɗaɗɗora sosai ma kuwa.
Kana gani kuma?
Eh, na dudduba.
Ka zo da wayarka?
Eh, na zo da.
To, mu je.
Kamar misali a ci gaba da kallon ta ko?
Ok, irin haka.
A ce eh, sabida
Kuma wancan tasha, ai, ka ga waccan ma? Ka ga?
Wacce sabuwar da na A ban duba ta.
Eh. Eh, bari zan nuna ma ita yanzu. Eh.
Saboda shirye-shiryen da ake, a ci gaba da wannan.
Bibiyan mu ko?
Eh, bibiyan mu.
Da subscribe.